Ƙanin mijina story time. Ƙanin mijina ya kasance yana zama da mu tun bayan sati ɗaya da yin aure ya zo ya tare a gidanmu. Gidanmu four bedroom flat ne, irin a haɗe a falo ɗin nan. Don haka yana zama da mu ne tun bayan sati ɗaya da na yi aure ya zo ya dawo gidanmu. Da yake iyayensu ba sa raye, mijina shi ke kula da duk wani al'amuran shi, shi yasa da muka yi aure mijina ya riga da ya faɗa min tun da waje dama zai zo gidanmu ya zo ya zauna. Don haka ban damu ba ko da ya dawo gidanmu bayan aure da sati ɗaya. Muna zama zama na lafiya, babu faɗa, babu komai, sannan yana karatu amma yanzu ya gama. Yanzu haka shekarar mu 2 kenan da rabi da yin aure da mijina. Sai dai tun da ya gama makarantar nan ya fara zaman gida, gaskiya na fara fuskantar wasu matsaloli da shi. Yakan fita ya je yawon shi ko kuma ya je wasu harkokin shi domin bai fara aiki ba. Sannan mijina shi matafiyi ne, bai cika zama a gari ba. Don haka daga ni sai shi muke zama. Wannan shi ne ma babban dalilin da ya sa mijina ya sa ya dawo gidanmu. Sabida ya samu ya dinga kula da wasu abubuwa a gida idan baya nan, ya dai kasance akwai namiji a gidan. Don haka shi ne ma babban abin da ya sa mijina ya ce ya dawo gidanmu da zama instead of ya zauna a haya kamar yadda suka saba. Muna zama ne a nan Abuja a Maitama. A gaskiya tun da ya gama makaranta ya dawo gida muka fara fuskantar wasu matsaloli. Kamar yadda na faɗa, gidanmu haɗuwa ake a falo, kowa ga ɗakinsa. Ɗakinsa yana kusa da bakin ƙofan fita daga falon mu. Babban matsalar da na fara fuskanta daga ƙanin mijina shine yana yawan sa ƙananan kaya yana fitowa. Ba zai damu da cewa akwai mace a gidan kuma ba muharraminsa ba, haka zai sa wando irin boxers ɗinsu na mazan nan ya yi ta yawo daga falo zuwa ɗaki zuwa kicin. Abun yana damu. Da farko idan na ga haka sai in shige ɗaki sabida bai kamata ba, ni ba muharramansa ba ne. Amma daga baya na yi masa magana amma bai canza ba. Sannan da na yi wa mijina magana ya ce meye ne matsala na? Ba ni matansa ba ne, sannan shi ya yarda da ƙaninsa, don haka kar na damu. Idan na ga haka na dinga shiga ɗakina. Ni da gidana babu daman na sake, babu daman na sa ƙananan kaya na zauna saboda wannan yaron da yake zama tare da mu. Baya ga waƴannan abubuwan ba ni da matsala, yana girmama ni, yana min duk wani abun da ya kamata. In fact aikin gida ma yakan iya taya ni. Duk da a yanzu yana kusan shekara 23, amma duk abin da na sa shi yana yi. Babban matsala na da shi shine yawo da ƙananan kaya da yake min, wato boxers da singlet. Wani lokaci ma babu singlet ɗin, sai dai yayi ta yawo daga shi sai boxers. Magana sai ya ce da ni, "Haba matan babban yaya, iska nake sha, ni da gidanmu kuma ba zan sha iska ba? Idan ban yawo da shi haka a cikin gida ba, ai baki ga na fita da shi ba." Amma shi ba zai fahimci abin da ya sa nake mishi wannan maganan ba. Sannan a yanzu gaskiya na fara son ƙanin mijina domin kuwa yanayin siffan jikin shi da kuma halittan jikin shi, kun san da cewa idan namiji ya sa boxers yana yawo da shi, idan ka kalle shi sosai babu abin da ba za ka gani ba. Shi ya sa a yanzu na fara jin na fara kamuwa da shi. Sannan ina jin sha'awansa fiye da tunanin mai tunani. Na yi iya ƙoƙarina domin na guje ma shaiɗan, amma wallahi tallahi abin ya fara fin ƙarfina. Sannan duk wani bayanin da zan wa mijina na mishi amma ya kasa ganewa. Yanzu haka sha'awan ƙanin mijina ya hana ni sakat. Tun na ce muku tun ina damuwa idan yana fita haka, amma yanzu bana damuwa. Idan ya fito sai ya zo mu zauna ma mu yi ta hira, ni kuwa nake jan shi da hira domin kawai na yi ta ganin sa haka. Wani lokaci idan na gansa sai in ji kamar in je in rungumo sa, amma babu yanda zan yi. Na yi ƙoƙari domin in yi yaƙi da zuciyana sabida irin haka, amma abun yana neman ya fi ƙarfina. Sannan bana so na kauce hanya. Na san abin da nake yi ba daidai ba ne, amma ya zan yi? Tunda na faɗa wa wanda ya ajiye mu, shi ya gagara yin komai a kai, sannan ni ban san ya zan yi ba. Ni ƙaramar yarinya ne, sannan mijina ba cika zama yake ba, ga ni tare da namiji a gida. Dole shaiɗan ya dinga raya min abubuwa a cikin raina. Yanzu ina tunanin shin na kai ƙaran shi ne domin ƙanin ya bar gidan, amma kuwa idan na kai ƙaran shi domin ƙanin ya bar gidan, mutane za su iya sa ni a baki a ce ƙanin mijina na kasa zama da shi sabida baƙin hali. Kun dai san matsalan dangin miji. Duk da ba su da iyaye, amma na san a danginsu akwai wanda zan faɗa musu sannan su yi musu faɗa su ji, amma wasu fa za su min wani fassara daban. Amma ni kuwa ba a san me nake ji ba, domin na yi iya ƙoƙarina domin na faɗa wa mijina ya kawo mafita ga wannan al'amarin, ya kasa gane inda na dosa. Ga shi shi kuma ba zama yake ba. Ba na son haka ya kai mu ga aikata zina. To jama'a, ku ba wa wannan mai labarin shawara don Allah, idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka riƙe comment ɗin.
Idan kina da labari ko kana da labari da kake so na zo na bayar, za ka iya min magana a DM ɗina a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta, don Allah ku je kan YouTube channel ɗina ku yi min subscribe. Link on my bio.
Please subscribe.